أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina cike da farin ciki sosai mun kawo ziyara a wannan babban birni na Damagaram da yake a jamhuriyar Nijar. Mun zo don gabatar da daura da kuma nasihohi, muka kai ma malam ziyara. Sai malam ya ce ya kamata mu zo ana karatu ran Juma'a mu ce wani abu. To kuma ni abin ya min yawa. Kujera ta malamai ita kada in ka hau ai ya kamata kai makarkata. Malam ya ce kuma sai na ce wani abu a matsayina kuma na ɗalibi. To da haka insha Allahu ta'ala za mu ɗan ce wani abu a matsayinmu na ɗalibai masu koyon da'awa, saboda da koyo ake iyawa. Da yake muna da lokaci ne kamar minti 20 da suke na ƙarshe, zan so in yi tsokaci ko in yi bayani akan halin da ƙasarmu take ciki a kwanakin nan da kuma ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Wannan abin yana da faɗin gaske, karatuttuka ne masu yawa, amma zan yi ƙoƙari in ja hankalinmu akan ababe guda huɗu. A gurguje ne za mu bi su. Abu na farko, matsala ta jagoranci a duniyar musulmi ba yau ne aka santa ba. Musulmi mu koma mu karanta tarihin musulunci, mu san musulunci da kyau, ya fi duk lokacin da wata matsala ta bijiro kamar abu ne sabo a cikin addinin musulunci. Tun da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, an tattauna shin wa zai jagoranci al'ummar musulmi. Wasu suka ce almuhajirun, saboda su suka taso daga Makka suka taimaka ma addini. Waɗansu suka ce al'ansar, saboda su ne suka ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mafaka da sahabbai. Amma da yake suna da kyakkyawar zuciya, suna da imani, ba a samu matsala ba, kai tsaye aka gyara komai ya tafi. Sayyidina Abubakar ya zo ya wuce Umar, Uthman. To lokacin Uthman fitina ta ɓarki. Wannan fitinar ta shugabancin ta kashe Sayyidina Uthman radiyallahu an, har yanzu musulmi suna ɗanɗana wannan guba. Dalili kuma shine dalilin samun 'yan Shi'a suka ƙi yarda, aka samu matsala tsakanin Muawiya radiyallahu an da kuma Sayyidina Ali radiyallahu an. Shi an ci har yanzu akwai shi. Awwal firqa siyasiyya fil Islam. Khawarij suka zo suka kafirtar da Aliyu, suka kafirtar da Muawiya. Har yanzu ga sunan suna kashe mutane, suna ɗaukar wannan aƙida, ana masallaci ana zuwa ana buɗa mutane wuta. Waɗannan aƙidun da ɗaɗɗu ne, kuma asalin su kan mushkilar jagoranci ne. Daular Umawiyya ta zo ta yi shekarun da za ta yi ta ruguje. Daular Abbasiyya ta zo ta ruguje, kuma burbushin daular Andalusiya, ɗaya daga cikin sauran waɗanda suka gudu cikin Banu Umayya, suka je a ƙasa Andalus a Spain, suka kafa daula wadda ta yi shekara 857 tana mulki a Turai. Suka yi mulkin Turawa. Yaren gwamnati a wannan lokacin yaren Larabci ne, yare na ilimi wato lang scientific yaren Larabci ne. Da wannan aka karantar da Turawa. Yau suka zo suna samun 'ya'yanmu cewa Boko Haram ne, alhali asalin wannan ilmin na iyayen soji. Ana nan Turawa suka maido hankali ga ƙasashen musulmai bayan daular Andalusiya ta faɗi, ga daula wato Al'uthmaniyya da ke Turkiya.
Suka zo suka yi ƙoƙari suka bi wannan daular, sai da suka ruguza ta da sauran dauloli na musulunci da suka yi saura, irin daular Usmaniya ta Sokoto a 1923 zuwa 1924 suka ruguza wannan daular. Daga wannan lokaci sunan khalifa na musulmi ya bata a bayan ƙasa, a sunan yana mulki, sai dai a bar shi a matsayin yana mulki amma yana ƙarƙashin wani. Abinda nake son in ce a nan cikin wannan nukta, tarihin jagoranci a musulunci da matsalolin da musulmi suka samu ba wani abu ba ne sabo. Malamai da ɗalibai a tashi a yi karatu. Duk daulolin musulunci da aka yi a duniya, waɗanne asbabu ne aka ce Allah ya ba su nasara? Daulolin musulunci da suka faɗi, a yi dirasa na asbabu su kutu hadhihi duwal, bal ma har daulolin kafirai da suka taso, miye dalilin da suka sa suka samu wannan nasara? Kuma daulolin kafirai da suka ruguje, menene dalilin da yasa suka ruguje? Bincike ne mai yawa. Wannan abu na farko kenan. Nukta ta biyu shine nukta wadda take da alaka da abin da yake nan yana yakar ƙasashen mu, shine yaƙe-yaƙe. Waɗannan yaƙe-yaƙen da muke gani ba abubuwa ne ba waɗanda a yau ne aka tsara su. Turawan nan sun rubuta yadda suke son ƙasashenmu su kasance tun fiye da shekara 200. Tsarin kawai canza mishi salo ne ake yi. Abinda nake son in ce, akwai abinda ake kira alharbul barida. In ka ji an ce alharbul barida, yaki wanda yake na sanyi, ba ana nufin a zo a kawo kankara ba a yaki, ba haka ake nufi ba. Da Faransanci suna kiran shi guerre froide, da English suna kiran shi Cold War. Yaƙi ne wanda manya-manyan puissances na duniya guda biyu, America da Rasha, suke yi, amma ba gaba da gaba ba. Lokacin da Hitler ko Hitler ya tado yaƙin duniya na ɗai, aka zo aka samu aka yayyafa ma ko ƙasar Almaniya ta jawo wannan. Hitler ya jawo yaƙin duniya na biyu, tun da wannan lokacin shi ke jagoranci. Aka zo aka sai aka yaƙi, aka rinjayi ƙasar Jamus. A ƙarshe Amerika da Rasha suka raba wato ƙasar Jamus biyu. Waɗannan dama sun fito daga gabas suka ɗauki yankin gabas, waɗannan daga yamma suka ɗauki yamma. A ƙarshe duk ma'ilimta na ƙasar Jamus mafi yawanci suka ɗauke suka je suna musu ƙere-ƙeren makamai. Bayan ƙare wannan, ba su bari ba kuma ba su daina ba. Tun mulkin mallaka da aka yi taro na Berlin, an gane ko, Conférence de Berlin, suka rarraba duniya. Faransa ta ja inda take so, Rasha ta ɗauka. Wannan lokacin Rasha ba ta zaɓi ƙasashe ba, irin su Jamus, irin su Faransa, Ingila, suka rarraba duniya. To yanzu bayan sun rarraba duniya, Ingila ta yi ma China mulkin mallaka, ta yi ma Pakistan mulkin mallaka, ta yi ma wato India mulkin mallaka, ta yi ma ƙasashen Laraba da dama, ta yi ma ƙasashe da Afirka, ita ma Faransa haka. To waɗannan ƙasashen yanzu sun yi sakaci, shine China ta zo har ta yi ƙarfi, ta sulɓuce bayan da za a yi da ita. Pakistan ta yi ƙarfi har ta yi makamin nukiliya, ta sulɓuce. India ta yi makamin nukiliya, ta sulɓuce. Kuma duk gabashin duniya suke. Yanzu ƙasashe biyu suka yi musu saura, yankuna biyu, yankin Larabawa da yankin mutanen Afirka. To shi ne suka dawo da hankalinsu. Su waɗannan suna son su taimaka na gabashin duniya, mu ba mu zancen mulkin mallaka, za mu taimaka muku. Su ko suna son sai sun bautar da ci gaba da bautar da waɗannan al'ummomin. Shi yasa tun zamanin da aka ba da independence, wasu na dibin kamar wani abu ne sabo yau, ba zancen independence ba ne. Tun kafin independence, Mali, Modibo Keita suna bin goyon bayan Rasha, Sekou Toure yana bin goyon bayan Rasha. Thomas Sankara ya yi ma Faransa bore. To Faransa sai ta samu irin su Niger, ta samu irin su Chad suna a hannunta. Yanzu shine abin da yake sake dawowa. Kun ga waɗanda suka yi juyin mulki a Guinea Conakry 'yan goyon bayan Rasha ne, a Mali 'yan goyon bayan Rasha ne, Burkina Faso ma waɗanda bayan Sankara su ma 'yan goyon bayan Rasha ne. Suna ganin kuma ga Nijar ta shigo. Wannan yaƙin ba na 'yan Nijar ba ne, ba na 'yan Afirka ba ne, asali les deux puissances ne. Su ne a can Iraki suna fafatawa. Kenan waɗannan ƙasashen Su ne suke nan suna yaƙi a duniya, amma ba a ƙasashensu ba, amma da makamansu ne ake yaƙi. NATO, ƙasar Amerika ita ce NATO, ita ke kula da ita, ita ke ba da kuɗaɗe fiye da kashi 90 cikin 100. Sannan kuma ita ko Rasha tana nan tare da nata. To kowanne daga cikinsu yana son ya mallaki iya yankin da zai mallaka a duniya. Suriya suna can suna bugawa tsakanin Rasha da Amerika. To yanzu kuma yaƙin ya kawo a ƙasar Afirka. Algeria ƙasa ce tana da ƙawance da Rasha tun wancan lokaci. Sauran ƙasashe kuma kowanne in ka duba ƙarƙashin ƙasa sai ka san da waye ki. To abinda nake son na ce, wannan yaƙi alharbul barida, ya kamata musulmi da masu da'awa mu tashi mu karanta tarihin yaƙe-yaƙe. Addinin musulunci ba ƙauyen addini ba ne. Allah ya ba mu labarin annabawa da dama sun yi yaƙi. Waɗanne darussa za mu samu ƙarƙashin waɗannan ayoyi? Manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi yaƙe-yaƙe ga sunan cikin Alƙur'ani, ayoyi masu yawa. Waɗanne darussa za mu samu ƙarƙashin wannan? Dauloli na musulunci tun daga zamanin ahadul khulafa, daular Umawiyya, daular Abbasiyya, daular Uthmaniyya Turkiyya, daular ga sunan dauloli na musulunci sun yaƙe ki. Shin wai mu ba mu da tarihin yaƙe-yaƙe ne a musulunci? Ya kamata mu dawo mu yi karatun talinsu. Abu na uku wanda nake son na ce, saboda nuktoci ne guda kusan huɗu sai kuma khatima. Abu na uku yana da alaƙa da abin da ake kira menene manufar waɗannan ƙasashen game da ƙasashenmu. Tun zamanin mulkin mallaka, Bature abu uku ya damu da su, kuma mutum uku ne suke juya Turai tun wancan lokacin, kuma su ne har yanzu suke nan suna juya Turai, kuma suna son sai sun gaba da juya mu. Menene abu uku kuma su waye? Ai yana da muhimmanci mu faɗe su. Mutum na farko, ɗan siyasar Turai mai jagoranci a Turai, shi yake son ya ba da umarni a cikin ƙasashenmu na Afirka na musulmi da ƙasashen Larabawa. Mutum na biyu, mai addini na Turai, malamin Turai mai addinin su Krista, shi ne ya zo tare da 'yan mulkin mallaka saboda ya yada tashi aƙidar. Tunda mu ba mu san coci ba, kenan coci daga waje ta shigo. Abu na uku, masu kuɗin Turai, masu kamfuna, su suke zuba kuɗaɗe a ƙera makamai, suke zuba maƙudan kuɗaɗe ga 'yan siyasar da za su tabbatar musu da manufofinsu, waɗanda sai sun ci gaba da tsatsa arzikinmu. Waɗanda mutum uku tun wancan lokacin har yanzu su ne. Kamfunan Turai da kuke gani, in babu abin da za a sarrafawa, to shi kamfanin aikin zai yi? Kamfanin da zai yi sutura babu kaɗa, zai yi sutura? Za a yi tisi babu kaɗa? To kenan dole sai da mu za a yi, amma ba a son mu gane wannan. Ababe guda uku da Turawa suke so, musamman Turawan Faransa, abu uku ne. Akwai bambanci tsakanin Turawan Ingila da Turawan Faransa ta fuskar aƙida su da tsarinsu. Ingila ƙasa ce wadda take ba ƙere-ƙere muhimmanci, shi yasa shi English language scientific ne, scientific language. Idan yau za ka karatu da Faransanci, da ka ɗan yi nisa dole a ji Faransanci za ka yi. Wanda duk ya yi karatu a university likitanci, da ya kai wani wuri sai a ce mai to yanzu an wuce Faransanci. Za su ba ku labari. Kana karatun informatic computer, sai a ce maka dole akwai inda za ka aje Faransanci, don Faransanci a nan duhu ne, hasken dole sai an ɗauki English. Shi yasa yaren English yare ne na ƙere-ƙere. Abu na biyu, su Turawan Ingila mutane ne wanda suka damu da tattalin arziki. Shi yasa duk inda Ingila ta yi ma mulkin mallaka, za ka iske wato illar da suka yi ma addini tana da dama-dama da ɗabi'o'i bisa ga inda Faransa ta yi ma mulkin mallaka. Amma su Turawan Faransa, inda suka yi fice a wuri na farko shine literature. Sun ƙware wajen ɗumi da baki.
RFI in ta kwaɗi magana, intellectual sai ya gaskata ta, yana iya ƙaryata Alƙur'ani amma bai ƙaryata RFI ba. Kana jin kullum suna cewa sai sun yi maganin Putin, amma da Faransanci ba, ba da makamai ba. Sun ƙware wajen iya magana. Abu na biyu, Turawan Faransa sun ƙware wajen ilimin sociology. Shi yasa shirya ma duniya sharri, America in tana son ta shirya sharri da Ingila, sai sun nemi shawarar Faransa, saboda ita ta san ilimin zamantakewa. America sai ta zo ta kai hari da makamai daga sama, Rasha ta zo ta kai makamai hari daga sama. Kwana 2 ne wannan ya wuce, an yi yaƙin Afghanistan, gashi nan sun gudu sun bar Afghanistan. Amma ita Faransa, sociology, ta san yadda ake kitsasa sharri ƙasa cikin minti 5 ta kama da wuta. Shi yasa sharrin Faransa ba kowa ke gano shi ba sai wanda ya san sharrin Faransawa. Abinda nake son na ce, zan dawo ne ga maganar Nijar kafin in ji ga nukta ta ƙarshe. Lokacin da aka tada yaƙin Biyafara, Faransa ba ita ta yi ma Najeriya mulkin mallaka ba, Ingila ita ta yi ma Najeriya mulkin mallaka. Amma Ingila ta rasa yadda za ta yi ta wargaza Najeriya, sai da shawarar Faransa. Suka tsara, sai suka yi ma wannan Biyafara kudadenta. A lokaci ɗaya sai ga ilani ya zo cewa su Biyafara sun yanke yankinsu. Suka ce can Yarbawa su masu ja nasu, Najeriya ta rabu uku kenan. Su ko arewa sun kace kutai can da Sokoto, wancan lokacin babu sauran jihohi, sun kace jihohin arewa su tai can su game da yan uwansu na Nijar. Aka zo aka yi yaƙi, duk duniya, duk duniya ba ta tare da arewacin Najeriya. Paul Biya ya ce shi ba zai yarda ba ya ba da makamai, kuma shi ba zai shiga ba, don iyaka da shi ake kenan, in ta kare gare shi za ta zo. Amma ko in ce Cameroon, amma ita Niger sai aka ce majuri ya goyi bayan arewa, ya goyi bayan kudu, kudancin Najeriya. Jori ce ba zai iya ba, saboda da Nijar ta ba da dama a wannan lokaci da an sa arewacin Najeriya a tsakiya. Shi nake son ku gani. Aka yi, aka yi, Jori Balma ya ba da sojojin Nijar, aka je za a shiga kudancin Najeriya, kuma ashe sun sanya nakiyoyi. Sojojin Nijar su suka ba da experience yadda za a shiga kudancin Najeriya. Suka ce a ɗauki shanu, a ɗauki jakkai ko jakuna, a ɗauki tumakai, a sa cikin daji, suna takawa suna yi gaba, ba mai na tashi. Haka an ka shiga cikin kudu, aka ƙare da Ojukwu, banda awaki, saboda an ce akwai yawayo gare ta, da guda ya taka bala'i, saura baya suka yi. Malam yana so sai na yadda kissa. Wannan abin ya ba duniya mamaki, yankin da Amerika da Ingila da Faransa suna goyon bayansa. Wannan ba shine sharri na farko tsakanin Faransa da Najeriya ba. Bayan ba Najeriya mulki mulkanci a 1960, da mu da su shekara ɗaya ne da shekara 2, Faransa ta nemi gwamnatin Ingila ta yi aiki da ita, saboda ƙasashen yammacin Afirka tana ganin idan suka haɗe kai da Najeriya za su zamfawa. Ta ce ta zo su yi aiki tare saboda a rinka cin amfani. Najeriya ta ce no. A 1970 sai suka kori jakadan Faransa. Tun daga wannan lokaci Faransa ta sa Najeriya gaba. Yana da kyau mu fahimci wannan, saboda karanta tarihinmu zai taimaka mana mu fahimci waɗansu matsaloli. To a yanzu nan da muke ciki, alwaƙa'ul mu'asir, Faransa in ta zo sai ta ɓata aƙidarka. Na biyu, sai ta ɓata al'adarka ta gari. Na uku, sai ta tsace dukiyarka. Kaji inda ta yi Ingila bala'i. Yau ka ka dibi 'yan bokon da 'yan boko da an Najeriya misali, za ka gane su, mutum ya sa hula, ya sa komai, kuma yana turancin, saboda Faransa bata damu da wannan ba. Amma ka dibi dan bokon, ko Faransan bai iya ba, amma kuma subhanallah, aƙidar mata shi da ganin shi kasan wasu daga cikinsu, ba za mu ce duka ba, mu yi adalci, bakin bai Yahudi ne. Waɗannan mutanen Su ne Faransa take son su ci gaba da jagoranta, ba a ce musu komai. Shi yasa duk inda ka ga Bature ya aza kafa shi, ka sa alama uku: za a ɓata addini, za a ɓata ɗabi'o'i na gari, za a tsace dukiya. Banda wannan abin ukun, ba abin da suke nema a duniya. To yanzu lamari ya ɓaci, suna son su shigo Afirka saboda sun yi nadama. Wace nadama suka yi? Shine sun ba Afirka mulki, wato 'yanci, sai ninkin ba ninkin arzikin duniya ya bayyana a Afirka. Kenan yanzu dole a fita ta ƙofa a dawo ta window. Wani bai fahimta ba. Yanzu ta kaka za su yi? Akwai siyasoshi da ake faɗa, duk waɗanga abubuwan Alƙur'ani ya faɗe su, amma wani lokacin rashin tsaya ka kalli nasi kai istinbati yana cutar da mu. Zan faɗi siyasa guda biyu da aka yi amfani da su a yanzu na ake cikin amfani da su, sannan sai in ci gaba da bayanin mushkilan Nijar da Najeriya da asalinta, a ƙarshe in rufe da wancan khatima. Wace mushkila ce? Lokaci ya matsu ko? Abu na farko, siyasa ta asa takunkumi ba siyasa ba ce wadda yau aka fara ta. An yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan a Makka. Ka tai ka ɗauki littattafan tarihi da sira, akwai muqata'atu Quraish. Aka yanke alaka da musulmi a garin Makka, ba a sayar musu, ba a saye gare su, ba a aura musu, ba a komai, har sai da sun ka kasance suna cin al'ilhis, a ɗauko fata busassa a azata akan wuta, a daka, a murje, a ci. Ba yau ne aka fara cewa a kulle iyakoki ba. Alhisar, siyasatul hisar al'askari, a zo a sanya sojoji su kewaye kasashenku, ba yau ne aka fara ba. An yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhununa allati hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Ƙungiyoyi ne na kafirai suka ga addinin Musulunci a Madina kawai yake, sai suka ce to yanzu abinda za a yi, mu tattaru, alkufru millatun wahida. Suka haɗa kai suka yi taro, a zo a kewaye Madina, a kewaye ta, ba nan ne suke ba, ba wanda zai fita, a zo a yaƙi Madina, a kashe kowa da kowa, a huta. Dan kaji an ce an aji base militaire can, base militaire can, base militaire can, ba yau aka fara ba. Hisar al-iqtisadi, a kafa ma ƙasa takunkumi na karya tattalin arzikinta, ba yau ne aka fara ba. An yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munafikan Madina suka tattauna, suka ce: la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfad, kada ku ciyar da su. Ma'ana kuɗi suna tallafa ma ɗan adam ya gudanar da harkokinsa. Yau an ce an liƙe banki, an hana muna kuɗi, an liƙe kasuwanci don saboda kada mu samu abin da za mu ci. Ashe waɗannan abubuwan ba sababbi ba ne, Allah ya bayyana su a cikin Alkur'ani. To mushkilar mu ta Nijar da Najeriya ba mu ne ake haɗa ba hakikatan. Bari mu ji asalin yadda abin yake da kuma ina ne ake son aje, sai mu faɗi maganci bayani na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kan yadda ake samun maganin matsala. Wani ya ce 'yan siyasa sun ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To wai mi Allah ya ce, mi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce? Analyst wanda ya yi karatun geopolitics ya yi Allah sanin bayanin duniya. Haba jama'a, ina hankali mu ya tafi? Wato abinda ake ciki, an tada yaƙin Biyafara, ba a ci nasara ba. Turawa da suka yayyanka ƙasashe sun rarraba masarautu ne yadda kullum za a yi rikicin iyaka don a koma wajensu, kuma in sun tashi tada hargitsi za su tada hargitsi. Ba za ka iya raba Difa ba Da Borno mamlaka ce ta Kanam. Ba ka iya hana bambanta wato Zandar da masarauta ta Daura. Ba ka iya bambanta masarauta ta Katsina da ta Maradi. Ba ka iya bambanta masarautar Sokoto da Kwanni. Ba ka iya bambanta jihar Kebbi da Arewa Dogon Dutse. Ba ka iya bambanta wato Dandawa da suke rayuwa a Doso da Zabarmawa da Dandawa da mutanen Benin. Gurmawa akwai, Agades, Azawad akwai. Sai da suka tattara masarautu, sai suka ɗebo suka yi ta yanka su. Da suka ɗebo wannan masarauta su yanka su yanka, saboda idan masarauta tana tare da 'yan ƙabilata, to idan mai shugabansu ya fito ce na ce a daina kaza, an huta. Amma yanzu ko nan ya ce a daina kaza, sai a ce a ai akwai na iyaka waɗanda su ba 'yan wannan ba ne. Duk wanda ya dibi Nijar ya san arewacin wato arewacin Najeriya da Nijar yanki guda ne. Duk wanda ya dibi yankin kudu ya san da shi da wajen 'yan Kwatanu ba musulmi ba ne, su ne kamata a haɗa. Amma saboda a ci gaba da tada fitina, sai aka ɗauko musulmi na arewa aka haɗa su da wa? Aka haɗa su da waɗancan waɗanda ba musulmi ba. Mu ko sai aka yanke mu da su kullum saboda a zamanto tsaka tsakiya za a yi bala'i. To yanzu an yi yaƙin ba fara su nasara ba, sai suka koma sai suka ce to yanzu ya za a yi? Algeria sun kasa yakarta, kuma yanzu sun shiga matsala, sun bata da Putin mai ba su gas da abinci da mai. Kuma yanzu Algeria su ce, ita ce za ta sayar musu da wannan gas ɗin. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce a bugi Gaddafi, ƙasa mai yanci da komai, ƙasar da duk duniya, ni a Libya tana daga cikin ƙasashen da na yi karatu, ba wanda daga mai Libya. A 2004 da 2000 zuwa 2008 a can na yi jami'a zamanin Gaddafi, ba wanda zai ba mu labarin wannan ƙasa. Ƙarshen abin da ya sa, daga cikin abin da zan faɗa ma 'yan uwa, Gaddafi ya sa hannu duk chef de famille na ƙasar Libya a bashi miliyon 40. In an canza kuɗin da kuɗinmu na sefa, chaque chef de famille sai an bashi 40 miliyon in ka canza su da franc sefa. Ya ba da kwangila ta gina ƙasar Libya, shekara 50 za a yi ana gina Libya. Sai ka yi lebaranci, sai ka tsufa ka dawo gida ma ɗanka ya tafi. Suka ɗauki wannan mataki na ɓata wannan ƙasar. To abin da suke lissafi, idan Libya ta lalace, dama tana da iyaka da Italiya, ruwa ne daga Turai ana iya shigowa. Makamanta sai suka ce ma sauran waɗanda suka yi tawaye suke tsaron Gaddafi, ku tafi, kada ku tsaya, mun bar ku kuje da makamai da arziki, ku bar mu mu yaƙi ƙasar mu ƙare da ita. Da aka yi gudu da waɗannan makamai suka fantsama, sun yi calcul za su shiga cikin Sahara. To sai waɗannan makamai suka shiga Mali. Kun ga yadda ƙasa ta lalace, saboda ana cewa 'yan ta'adda sun shiga, kaga su sun kace musu su shiga, waɗanda ake kira 'yan ta'addan gashi don saboda a nemi taimakon su sun shigo, abin bai yi ba, an kai ƙarshe sun fito. Suka shiga Burkina Faso, suka shiga kashin al'umma ba gaira ba sabab, saboda ba sa son mu yi yawa, domin arzikinmu za mu koma kamar China da Indiya, ba mu kasuwa, dole sai an bar mu da arzikinmu. Suka zo Burkina Faso, Allah ya sa waɗancan mutanen suka waiwayo su. To yanzu an zo mugun wuri, Giniya Conakry an cire su kenan. Yanzu inda take da magoya baya duk an sa ta tsakiya. Centrafrique, Rasha na can. To yanzu kuma sai ƙasar Nijar. Idan aka ce sun rasa Nijar, to akwai abubuwa guda uku manya da za su rasa. Gaskin da ake son ya bi ta yankin Nijar ya isa ƙasar France yanzu ba zai yiwuwa ba, kuma babu gas na Rasha, kamfunan Turai za su durkushe. Abu na biyu, ƙasar Algeria tana da gas da mai da komai da zinariya, ba su kwasuwa, sai dai a biya. To yanzu kuma daga birnin Alger kana ganin wutan Marseille. Yanzu ga sojoji fiye da na ƙasa 20 da na Amerika da na Turai ke cikin Sahara. Algeria tun daga nan ta fahimci abin da ake nufi. To yanzu iya tunanin da suka yi, wani irin radar za a iya sawa wanda in an ka halba makami daga ƙasar Algeria ba zai shiga Faransa ba, don a fito musu ta baya.
Har yanzu calcul kin da suka yi kenan. Yanzu gashi yanzu kuma ana cewa su bar wurin, wannan projen yayi échoué. Idan Nijar ta shiga matsala, an koro su daga Mali, sun samu gindin zama, daga nan za su bugi Mali. Idan Nijar ta rikice, sun samu gindin zama, za su bugi Burkina Faso, za su iya bugin Guinea Conakry, kuma suna da Cote d'Ivoire tasu ci. Amma da Nijar ta ƙare, wannan projen ya mutu. Sai Nijar da Najeriya, an yi yaƙin Biyafara, ba su ci nasara ba. An rasa yadda za a yi. Musulunci ya hana, ga ɗabi'unmu, ga al'adodinmu ɗaya. Kuma sun faɗa cewa yankunan da musulunci ya fi ƙarfi a duniya kaf, wato daga cikin manya-manyan yankunan da musulunci yake da ƙarfi, Nijar da arewacin Najeriya. Kun san kuma yasa suka ce haka nan? Suka ce ƙasashenmu ɗaya ake iya sawa ɗan adam a halin da hankali bai ɗauka kuma ya ci gaba da abin da yake akan shi. Babu inda mutum zai wuni da yunwa azumi ya yi awa 12 bai ci abinci ba kuma bai da abin buɗin baki, sai ƙasashenmu. Kuma ya zo ya iske ana ɗan shan koko ya sha, in lokacin sahur ya yi bai samu ba, zai sha ruwan randa ya yi tazarci. To sun fahimci wannan. Wancan ƙetar ta Biyafara, waccan ƙetar ta Biyafara shine 'yan kudu suna riƙe da wannan tarihi, tunda mu muka taimaka ba su cin dasara ba. To yanzu sai a ci za a tada yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya da sunan ECOWAS. Mu riƙe da kyau, 'yan uwana musulmi. Yanzu Nijar tana da iyaka tsakaninta da Najeriya fiye da kilomita 1500. Idan aka ce yaƙi ya kabre kilomita 1500, akwai waɗan Boko Haram kwantawa ne suka yi saboda al'amari ya fi ƙarfinsu. In an koro daga can sai a ce ku tare can. Idan waɗanga masu tsaron suka shiga faɗa, su shi kenan sun samu abin da suke buƙata. 'Yan kidnapping da armed robber, bandits armés suna nan fa a cikin Najeriya sun balbazu. Da sun ji yaƙi ya kabre tsakanin Nijar da Najeriya, su fa sun samu dama. Idan yaƙi ya kabre tsakanin Nijar da Najeriya, makaman da ake son a biyo da su ta Libya, a biyo ta Sahara, a biyo da su ta Chadi, suna nan cikin Chadi, a biyo da su a shigo a wargaza Najeriya kanta. Tsaron Nijar ne ke taimaka waɗanda makaman ba su shiga. Idan aka fara yaƙi tsakanin Nijar, arewacin Nijar da Najeriya, arewacin Najeriya da Nijar, abin da suke buƙata lokacin nan tsaro ya lalace, masu aƙidar Biyafara waɗanda har Faransa ta buga musu kuɗi, dama ba a samun independence sai kana buga maka kuɗi, an buga musu kuɗi sai su tada Biyafara. Saboda Allah nake tambaya, in yanzu Najeriya ta fara yaƙi da Nijar, ga 'yan Boko Haram suka taso, ga 'yan kidnapping suka taso, ga 'yan armed robber suka taso, Biyafara ta yobul, aka shigo da makamai ta Libya, aka shigo da makamai ta yankin Chadi, za a samu Najeriya? Nijar za ta tsaya? Mali suka yi, Burkina suka yi, Afirka ce suke ta yamma gaba ɗaya su kunna ba wuta. Yasa waɗannan mutanen namu, duk wanda ke sa tsammanin wannan alaƙa wai tana da alaƙa da Nijar ne kaɗai, wallahi yana yaudarar kansa. Wallahi ba Nijar ita take da alaƙa da ita ba, don wutar da Mali an ka kashe keta da Burkina Faso, kuma ana son sai ta koma can. Abu na ƙarshe, 'yan uwana musulmi, duk da yake lokaci yana tafiya, abin da ya kamata mu komo a kan shi shine duk lokacin da muka ce za mu yi nisa da bayanin Allah, to akwai matsala. Wannan Alƙur'ani ba an kawo shi don a karanta ba, a ce ba a fahimce shi ba, aka yi aiki da shi ba, don haka Allah ya saukar da shi ba. Da muna da lokaci da za mu faɗi dalilai duk waɗanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, dalilan da ya sa saukar da Alƙur'ani. Daga ciki Allah ce ya saukar da Alƙur'ani don a tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa. Hadha balaghun linnas ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Ya sabkar da Alkur'ani dan a karanta shi, a yi tunani, a san abin da ya dace da abin da bai dace ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma litubayyana, ka bayyana, A bayyana ma mutane lafazin Alqur'ani, a bayyana mutane ma'ana Alqur'ani, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ya sabkar da Alqur'ani dan a yi tadabburin ayoyin shi, ba a yi ba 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 ba. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ya saukar da shi dan a yi da'awa, a fitar da mutane daga cikin duhun jahilci da shirka zuwa ga haske na imani da kuma ibada da yi ma Allah da'a. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Ya sabkar da shi dan ai hukunci da shi. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Sannan ya ce ya sabkar da shi ba dan ai wahala ba, in an bi shi ba za a wahala ba. Ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa. Ba an saukar da Qur'ani ba ne an bi shi za a wahala, in an bi shi ne za a samu sauƙi, amma sai an yi haƙuri. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk an cika mu da media specialist, kaza sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Wai wannan matsalar daga ina ne ya kamata a faru? Mu fara da Alqur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke cewa in ka ɗauki kalima ta taƙawa, ta game duk abin da musulmi yake buƙata a duniya. Taƙawa ta game duk abin da musulmi yake buƙata a duniya. Suka ce wanda duk yake son Allah ya warware masa matsalolinsa, muna cikin matsaloli ko ba mu? Muna neman mafita ko ba mu da? To takawa ce magani. Dalili kuma, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Idan mutum yana cikin tsanani, yana son sauƙi ko bai son sauƙi? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu. Mutum yana so a gafarta mishi zunubai ko bai so? Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Muna son ilimi mai amfani duniya da lahira ko ba masu? Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli azim. Kana so idan shaytan ya kawo ma hari ka samu kariya ko ba ka so? To taqawa ce. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Kana son Allah ya tsare maka, wai ba kai ba, har zurriyarka da ƴaƴanka in ka mutu kana son Allah ya tsare su? Tsoron Allah ne. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kana son taimakon Allah ya zo da gaugawa? Kai ji tsoron Allah, kai haƙuri. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum. Kana son idan makiya suka kitsa maka sharri, Allah ya taimake ka warware ma wannan matsalar? Ka ji tsoron Allah, kai haƙuri. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allah bima ya'maluna muhit. In kana son duk matsalar da ta tunkare ka, ka ci nasara a kanta, sai ka sa tsoron Allah da haƙuri gaba. Annabi Yusuf, da wanda zan karkare, alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim. Duk ƙalubalen da ake fuskanta a duniya wanda ke sa ma ɗan adam burki, ya hana ɗan adam ya ci gaba, Annabi Yusuf ya karo da shi. Na farko, tentative d'assassinat. Idan aka ce za a kashe mutum, in ya mutu an kai ƙarshe ko ba kai ba? An shirya kashe shi tun shina ƙaramin yaro, bai san komai ba. Suka ce uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ya ƙetare wannan. Daga nan idan mutum ya zambawa, ba ya samu abin da ya samu cikas ba daga cikin ababen da ke hana adam ya zama wani abu, tun da bawa bai da takan shi ko ƙarƙashin wani yake, aka saida shi zan bawa. Allah ce wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Bawa kuma bako, ko ba bawa kake ba, ka san dai in kana bako wata matsala in ta taso dole sai yan gari sun samu hannu. Haka ne ko ba haka ba? To sai gashi bako a inda yake, bawa bako kuma ƙarƙashin mace, mace kuma ta mai mulki mai jin kanta, kuma sai ta zo ta neme shi, kuma sai ya ƙiya.
Ita ko ƙarshen wulakanci ga mace a duniya, ta nemi ka yi lalata da ita ka kiya, don tana ganin ba wanda ya isa. Ita ta ce ya zo ya neme ta, ya ce a'a, ganin ta ba wanda ya isa da wannan. Matan mai mulki, mai kuɗi, tana da kuɗi, tana da komai, tana ganin yaron ta ne, ta kukkulle, sai bata samu nasara ba, ta kai shi gidan kasu. Idan mutum ya shiga gidan kasu, ko shugaban ƙasa an kasa gidan kasu, ina ganin ai lamari ya ɓace ko? To sai ga Annabi Yusuf gidan kasu. Waɗannan ƙalubalen duk ya ci karo da su. Amma kakkamanta, duk waɗannan ƙalubalen da ya ci karo da su, ba daraja abai da ba, kima abai da ba ga Allah. Annabi Yusuf annabin Allah ne, ɗan annabin Allah ne, shine Annabi Yaqub, jikan annabin Allah ne, Annabi Ishaq, tattaɓa kunnen annabin Allah ne, Annabi Ibrahim. Dibi irin matsayin da gare shi shiga cikin jarabawa, irin waɗannan jarabobi na rayuwa. Kai, ban sani ba dai ko cikin kakakin nan ka akwai annabin Allah. Wace jaraba ka gani a rayuwa? Tana yiwa ka ce akwai cikin kakakin nan ka annabin Allah, muna yadda, ya bani Adama kullukum min Adam wa Adam min turab. Duk waɗannan ƙalubale ya ci kare da su duka, sai ya wuce su, ya ƙetare su. Menene sirrin da ya sa Annabi Yusuf ya ci nasara akan duk waɗannan ƙalubalen? Allah ya ce waɗanda suka kitsa masa sharri, tun lokacin da suka yi shigowa ta farko shi ya gane su. Waja'a ikhwatu Yusuf fadakhalu alaihi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Allah bai ce thumma arafahum ba, bai ce wa arafahum ba, sai ka fa'arafahum, domin alfa'u tufidu al-atfu ma at-taqib. Kai tsaye ya gane su, domin in ma ya manta, mai da ba zai manta ba. Duk wannan abin da suka yi, sai ga su suka zo suna bara. Ka san dai in ba Allah ba, ba wanda isa irin wannan. Suka zo suka ce, ya ayyuhal azizu, ya kai babban mai gida, massana wa ahlana durru, da mu da ɗiyanmu duk mun shiga cikin taskor, matsala ta yi yawa. Waje ina bi bida'atin muzja, kuɗin mu kuma kuɗi ne waɗanda ba a son su. Fa aufi lana alkaila, a taimaka mai gida, a ɗan cika mu abin awu, wa tasaddaqa alaina, kuma ayi muna sadaka. Inna Allaha yajzi almutasaddiqina, kuma Allah yana ma wasu, yana saka ka musu. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun? Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu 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 man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Dan haka ƙasashen musulmai, kafin mu je mu nemi wata solution, mu fara gyara alaƙar mu da Allah. Matukar zalunta junanmu da 'ya'yanmu, alaƙar ba ta da, in ba a samu haɗin kai ba cikin family, uwa ɗai uba ɗai, ya za a samun na gida guda, a samu na fami ɗai, har a samu na jiha, har a samu na ƙasa? Ana zama tarwatsi haka, kuma kullum suna faɗin yadda za su yi tarwatsa mu. Yan uwa musulmi, wannan a gurguji ne don ja waɗannan nuƙatkin, saboda malam ya ce minti 20 dai, to dai a dai yi haƙuri saboda yanayi ne na karatu. Nan ya kamata in ja burki. Gobe insha Allah ta'ala za mu koma zuwa garin Maraɗi, can ma za a gabatar da daura insha Allah rabbul alamin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Kuma ina neman uzuri malam, lokaci da muka ƙara, ayi mana afuwa insha Allah. Aha, to shikenan ko? To sai mu yi addu'a. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.